Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri namu mai albarka a cikin wannan channel tamu, wato mai albarka, BY Ungogo. Yau shirin namu kuma yau gaskiya shiri ne wanda shi ma mutane suna ta mana tambayoyi a kai. Wato shi wannan shiri shine akan Opay app. To shi dai Opay Bank wato yana da app mai ƙarfin gaske, kuma Opay wato gaskiya banki ne mai matuƙar network. Da wahala kaga ka taɓa Opay bai buɗe maka ba, da wahala kaga ka tura kuɗi a Opay ya samu matsalar network ko kuma a yi jinkiri bai je ba, ko kuma da wahala ka gani za ka yi withdraw a Opay kaga kuɗin nan ba su shigo ba kai tsaye cikin account ɗinka. To insha Allahu yau Opay muna a cikin wato app na Opay, kuma yau za mu nuna muku a yanda za ku yi downloading ɗin gaba ɗaya duk transaction ɗin da kai, wato clearing transaction. Za mu nuna muku misali yau muna 26 ga watan muna 26 ga watan biyu, wato 2023. To idan ka buɗe app ɗinka kana so ka ainihin binciko duk ayyukan da ka yi na cikin January. To idan ka duba cikin ayyukan nan da kai na cikin January, tun daga 1 January zuwa yau, to gaba ɗaya zai kawo maka statement account ɗin nan naka, kuma yayi downloading ɗinsa. Idan yayi downloading ɗinsa zai koma Gmail, sai ka je Gmail ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi a Gmail, to za ka je kuma gurin masu ainihin abun nan, menene da sunansu, su ainihin printing ɗin maka wannan abubuwan da kai tun daga January har zuwa yau gaba ɗaya ka gan shi a paper. Gaba ɗaya ka gan shi a paper. Duk abin da ya shigo cikin account ɗin nan naka za ka gan shi a cikin wani paper, a cikin wannan paper. Sannan kuma duk abin da ya fita daga cikin wannan account ɗin naka shi ma za ka gan shi a cikin wannan paper. Idan ba ka ga abu ba, idan ba ka ga wani ainihin lissafi da a cikin wannan paper, to gaskiya bai shigo ba. Saboda haka wannan yana da kyau ku tsaya ku kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, za ku ga yadda ake downloading ɗin statement account ɗin nan, ainihin clearing transaction ko kuma in ce transaction ɗin da kai tun daga wajen wata 5 har zuwa yau gaba ɗaya zai kawo maka shi a wannan application ɗin na Opay. Sai ka je wajen masu ainihin kwamfuta na abun nan su budda maka shi, ko kuma ka je bankin ka na Opay su budda maka shi a paper, sai ka zo ka duba shi ka gani menene ya shigo account ɗinka, nawa ne ya shigo rana kaza da wata kaza, nawa ne ya shiga, nawa ne ya fita rana kaza da wata kaza. To gaskiya wannan hanya tana taimakawa masu sana'ar POS ko kuma masu app na Opay a cikin manyan wayoyinsu, wato wayoyin Android. Shi ma wannan gaskiya yana taimakawa ƙwarai da gaske. Saboda haka kar na ɓata ku da dogon surutu, wannan channel ta mai albarka, ku je ku fara mana subscribe, ku fara mana like, ku zaɓi all, duk sanda muka saki sabon bidiyo za a sanar da ku. Mu je mu ga bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin gaba ɗaya statement account ɗinku, ko kuma in ce clearing transaction, a duk abubuwan da ka yi da kuɗin da suka shigo da kuɗin da suka fita, hanyar da za ka bi ka yi downloading ɗinsa a Opay Bank gaba ɗaya, ko na wata ɗaya ko ya kai na wata 2 ko 3 ko 4, gaba ɗaya duk abin da ka yi a cikin Opay account ko kuma in ce Opay app gaba ɗaya za ka iya downloading ɗinsa ka dinga gani. Ko da wani ya maka gaddama kan cewar a kuɗi ya turo ma kuɗi rana kaza da wata kaza, ko kuma kai baka tura mashi ba rana kaza da wata kaza, to in dai aka samu irin wannan, to kawai ka shiga Opay ɗinka ka buɗe shi, sai ka zo ka yi downloading ɗin wannan ainihin clearing transaction ɗin gaba ɗaya, za ka ga abubuwan da ka yi a cikinsa ko ya kai na wata nawa. Saboda haka kar na ɓata ku da dogon surutu, yanzu za mu zo mu shiga wannan waje da kuke gani inda aka rubuta transaction history. Ga wani waje nan da aka rubuta transaction history nan wajen, shi za mu zo mu shiga kamar haka, sai mu buɗe shi haka. Idan muka buɗe shi ya kama wannan wajen, wannan duk shine abubuwan da muka yi, da abubuwan da suka shiga account ɗin, da abubuwan da suka fita daga account ɗin, da ainihin commission, komai da komai dai ga su a bayyane cikin wannan application ɗin na Opay. To ya za mu yi downloading ɗin gaba ɗaya wannan abubuwa da muka yi, da wanda da kuɗin da ya shiga da kuɗin da ya fita, ya za mu yi downloading ɗinsa? Kawai sai ka zo ka danna wannan ɗige-ɗige ƙwaya uku.
Ga wasu ɗige-ɗige na ƙwaya uku nan, sai ka zo ka taɓa su haka. Idan ka taɓa su haka, sai ka zo ka taɓa wannan waje da aka rubuta downloading. Kuna gani? Idan ka zo ka taɓa shi haka, ya buɗe maka kamar haka. Yau to abin da za ka yi a nan shine sai ka zo ka taɓa ainihin wannan wuri na farkon nan da aka zo aka nuna alamar kalanda a nan, sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka zo muka taɓa shi haka, ya buɗe mana nan, to sai mu zo mu seta date ɗin da muke so. Misali yau muna 27 ga watan biyu 2023, to sai mu dawo tun daga farkon wannan wata. Gashi yau muna, to mun saita shi a 2 ga watan ɗaya, 1 ga watan biyu 2023, sai mu confirm a nan. To sai mu sake dawowa kuma wannan kalanda ita ma ta biyu, sai mu zo mu taɓa ta haka. Idan muka taɓa ta haka, to ita wannan ba a saida tunda a ranar da muke yau shine muke so mu gane tun daga wancan seti da na yi na baya a 1 ga watan biyu 2023 zuwa yau, sai mu gane me muka yi a cikin account ɗin, nawa ya shiga a cikin account ɗin, kuma nawa ya fita daga cikin account ɗin. To shi ma sai mu zo mu yi confirm a nan. Idan muka yi confirm a nan, idan babu Gmail ɗinka, misali idan babu Gmail ɗinka a nan, to sai ka zo ka taɓa ka sa Gmail ɗinka a nan. Idan kuma Gmail ɗinka ya bayyana, to shi kenan. Amma yawanci idan farkon yi ne ba zai nuna maka Gmail ɗin ba, sai ka taɓa haka ka zaɓi Gmail ɗin da kake so ko kuma ka ɗora shi. Idan ka ɗora shi, kawai abin da za ka yi, sai ka zo ka danna wannan waje da aka rubuta send statement nan, sai ka zo ka danna nan. To kana zuwa kana danna nan, sai mu saurara. To sai ya nuna mana za mu sa pin ɗin da muke amfani da shi wajen ainihin transfer ɗinmu. Sai mu sa pin ɗin, gashi kamar haka. To kun ga nan ya nuna mana you are successful. Ya nuna mana your request for transaction statement has been received, we will proceed and send to your Gmail. To yanzu abin da za mu yi kawai sai mu ɗan saurara mu gani yaya za su turo mana wannan ainihin statement ɗin a cikin Gmail ɗinmu ko kuma yaya. Bari mu ɗan saurara mu gani ko kuma mu fita daga app ɗin gaba ɗaya, sai mu koma ga Gmail ɗinmu. Yawwa, to gashi nan ya zo saƙon daga Gmail, bari mu zo mu buɗe shi kamar haka. Ga saƙon nan da kuke gani, gashi nan za mu zo mu buɗe, gashi nan. Bari nuna muku yadda saƙon yake. Yawwa, gashi nan, wannan shine wanda na zagaye. To bari mu zo mu buɗe shi mu gani. Kun ga ai aka rubuta wato Opay wallet statement for Balarabe Haruna Yusuf. To sai mu zo mu buɗe shi haka. Idan muka buɗe shi haka, sai mu yi scrolling down, sai mu ja ƙasa haka. Yawwa, to wannan wuri sai mu danna akan Gmail ne fa nan nake nuna muku. Sai mu danna wannan kibiya da ta yi ƙasa idan muna so mu yi downloading ɗin gaba ɗaya statement account na Opay Bank. Sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka, sai mu zo nan mu danna downloading, sai mu zo mu buɗe shi da haka ma haka. Yawwa, to alhamdulillah ga saƙon na zo. Sai mu jawo sama kamar za mu buɗe data, sai mu taɓa shi, gashi nan. Idan muka taɓa shi, sai mu zo kuma Adobe, sai mu yi downloading ɗin shi akan shi. Gashi nan yana loading. To gaba ɗaya gashi nan statement ɗin duk abubuwan da ne akan wannan Opay Bank ɗin tun daga ranar 1 ga watan February har izuwa 25, 27 ga wannan wata na February, duk abubuwan ne da ne wannan gaba ɗaya gashi nan yadda kuke gani. Gaba ɗaya statement account ɗin ne. Kun ga nan aka rubuta, bari in ɗan yi muku zoom ku gani. Gashi aka rubuta Opay transaction detail. Kun gani? Duk inda kuka ga minus a nan, yanzu nan gashi plus 4,500 wanda ya shigo account ɗina kenan. Wannan kuma minus 5,000 ya fita kenan, na yi transfer ɗin shi ya fita. Duk inda kuka ga plus, shigo account ɗin ne. Duk inda kuka ga kuma minus, to ya fita, an yi transfer ɗin shi ne ya fita daga account ɗin. To wannan gaskiya hanya tana nuna mana cewar ko da mutum ya ce ya turo maka kuɗi, ko da kai ka tura masa yana tunanin bai gani ba, ko kuma shi ya turo maka Kana tunanin bai shigo ba. To insha Allah aka bi wannan hanya ta statement account ɗin nan, aka duba gaba ɗaya duk abin da yake cikin account ɗin, ko ya kai shekara za a gan shi. In ya shigo za a sani, in bai shigo ba za a sani, in ya fita za a sani, in ma bai fita ba za a sani. To wannan ita ce hanya ta ganin duk abubuwan da kai a layinka na Opay, ainihin a bankinka na Opay, ta hanyar transaction history ɗinka gaba ɗaya za ka gani gashi nan a rubuce, babu wani gaddama, ba cuta ba cutarwa. Ko da ka ma mutum transfer ya ce bai je ba, to kana dubawa za ka gani lallai ya fita daga account ɗinka, sai ya je ya duba account ɗinsa. Ko kuma a'a, withdraw ne ya shigo account ɗinka, shi ma za ka iya dubawa, in ya shigo za ka gane, in bai shigo ba za ka gane. Wannan hanya ita ce ake bi ana ainihin downloading ɗin gaba ɗaya statement account naka na Opay cikin sauƙi. Wannan hanya tana taimaka masu POS ƙwarai da gaske, saboda gaddama mutane sai ka ga wani ya turo maka abu kai baka gani ba, shi kuma ya ce an caje shi. In ka bi wannan hanyar, in ma ya shigo account ɗinka za a gani, in ma bai shigo ba za a gani. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi.